Haka ake yi? Ta bar ɗaki kaca-kaca. Kuma ma da za ta fitar ai sai ta gaya mu. Ya za a yi daga yin auren nan? Kwana nawa ne da yin auren?
Salamu alaikum.
Sakin ta zan yi wallahi.
A'a.
Sakin ta zan yi wallahi.
Me ya faru kuma nake jin maganar saki ka da surutu daga ƙofar gida?
Ha? Yaya za ta fita unguwa ba za ta gaya mun ba? Ba laifi ba ne ta fitan, amma ya kamata ta gaya mun. Haka ake yi? Shi sa aure yake lalace a waje. Zama ai ta shan wahala. Nan ga abubuwan da aka ya lalace.
A gaskiya bata kyauta ba, amma dan Allah dan Annabi ina baka haƙuri. Kai kanka ba za ka so a ce ka yi aure nan da nan ka saki mata ba, sai a fara canfa ka a ce baka riƙe aure.
Eh, kawai kuɗi na nake duba wallahi, banda ina tunanin na kashe kuɗi da yawa wallahi. Wallahi da rabuwa za mu yi.
To ka gani, wai sai ka ƙara haƙuri.
Eh.
Za a yi mata magana in Allah ya yarda ta dawo. Ka yi haƙuri.
Shikenan, na gode.
Za a ja mata kunne.
Ba komai, na gode. Ba za ki zauna ki jira ta ba?
A'a, tunda ba ta nan zaman me zan yi ni kuwa?
To shikenan ni.
Tafiya kawai zan yi nima.
Ni kin ga da yake ni jira ya zama nawa, tunda dai bayan da zan yi na kashe kuɗi na auren nan, kin ga dole in zauna in jira ta.
To ya yi haƙuri, haƙuri za ka yi.
Ba damuwa.
In Allah ya yarda ni kuma zan yi mata magana. Zan zo musamman in ja mata kunne har gidan nan.
To shikenan, da Allah in kin fita in kin ga ko mai gyaɗa ce da Allah ki turo mu, kin ga ba ta yi abinci ba.
Ka yi haƙuri. To shi kenan.
Eh, da Allah turo mu dan samu dan abin. To. Bari ta dawo. Wallahi akwai rikici. To kaga da a ce ma akwai na ga ashana sai yawwa shikenan.
Salamu alaikum.
Shikenan. Ke ji duk inda kike, duk inda kike biki amfani da tarbiyyar gidanku ba.
Na.
Iyayenki mutanen kirki, ke kuma mutuniyar banza, biki gaji gidanku ba wallahi.
Ni ɗin?
Eh.
Me na yi?
Ha, biki san ma abin da kika yi ba. Sai ki fita ki bar gida a buɗe, in sata ne ma a zo a yi mana sata. Kuma da izinin wa kika fita, da izinin wa kika fita?
Isha free. Shikenan ka auro ni ka ajiye ni, ni ba zan fita in ga ƴan uwana ba, mu fita in ga ƙawayena ina gaishe da su ba.
Eh, shi is me kika ce?
Right freedom.
Eh, right freedom gaskiya. Na aure baturiya. Ai ban san kina jin turanci ba. To, eh, to abin da ke so da ke, wannan abin da kike take-taken shirye-shiryensa ba na nan ki fita ina nan ki leƙa.
Amma ai yau ka sani.
Wallahi baya cikin matakin aure. Ba za ki taɓa ganin daidai ba. Sai dai kiga ci gaba a can wani gun an same shi, amma ke da samun ci gaba har abada.
To sabida me?
Ha, sai bai baki matakin aure ba. Ai shi aure rai ne da shi.
To shi na aka mun wannan fatan, mummunan fatan, dan ina fita ina gaishe da ƴan uwana?
To zagi na zaki na ina ganin na matsa ko?
Ni ban zage ka ba.
Ha, to na ga kina ƙoƙarin ki zage ni.
A ni ban zage.
Yanzu yaya magana abinci?
Abinci kuma?
Eh.
A ni ban girka ba. Ban girka abinci ba.
To me ke nufi?
Gaskiya ni ban girka abinci.
Ha, to waye zai girka in baki girka ba? Ke an aure ki dan ki yi me?
Ka auro ni ne don ma girki? Idan kana son cin girki ka nemo ƴan aiki, ni ba don girki ka auro ni ba. Gaskiya ka nemo ƴan aiki su ma girki kawai, ne ba maka girki zan ba. Yanzu ma matsa mu wuce in je in sha complex ɗina.
Me?
Complex ɗin.
Ai wallahi sai dai mu shafi bulas ɗin nan tare.
Kamar ya mu sha tare.
Wallahi yanda kika gana min azaba tun safe ki dora abinci ba, wallahi tare za mu shafi bulas ɗin nan.
Ta la. La Allah ba za mu sha complex ɗin nan tare ba.
A na a ba za ki shiga ba.
Wallahi ba tare za mu sha. A'a.
Ke?
To ɗakin ka ne?
Eh, ɗaki na ne, ni na kama, ni na biya kuɗin, kuma sakin sa zan yi wallahi. Wallahi sakin ɗakin nan zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, in za ki shiga kicin ki dafa abinci, ki shiga cikin ki dafa abinci.
Wallahi sai dai ka nemo ƴan aiki su zo su yi ma girki.
To ai kuwa za ki ga abin da zai faru.
Ni ko ciki kuma wallahi sai na shiga.
Sai ki shiga ko?
Sai na shiga.
Bari in buɗe miki shiga. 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 Ba kika shiga ɗaki ba? To ni kuma zan nuna miki iyakarki wallahi. Sai na nuna miki iyakarki, zan nuna miki ƙarshen ki. Bari in je in dawo. To wallahi baba kin ji a irin abubuwan da suke faruwa.
Gaskiya.
Ni ina son ta. Ita ma tana so na. Amma babban ƙalubalen ina wanke ƙafata ina fita ko unguwa ko kasuwa sai na zo in tarar bata nan. Kuma babban matsalar ma wai ita ba 'yar girki ba ce ba, ita sai dai in je in nemo wadda za ta girka mana abinci, ita ba a kawo ta don ta girki ba kaza kaza kaza.
To, a'a, ai ka ji irin.
To shine na ce dai zan zo in miki bayani, ni ba zuwa ne na haɗa ku ba, a ɗan samu dai a mata faɗa.
Kai, kai. Wato ina gaya maka yaro, wannan yarinya
Ba ta jin magana ta gabaki ɗaya. Faɗa na yau gobe, na yau daban, na gobe daban. Haka dai nake gwagwarmaya har na samu aka mata auren nan. In gaya maka yaro. Wato yaron nan, yarinyar nan zan iya cewa na haifi ya amma ban haifi halina ba. Yanzu ni da mahaifinta mun kai shekara 50 muna zaune ba musu ba wani kucece kuce tsakanina da mahaifinta. Amma kwata-kwata ba ta ɗau halina ba. Amma kai haƙuri yaro.
Ba damuwa baba.
Kai haƙuri.
Ba damuwa.
Za mu ci gaba da yi mata faɗa.
Shikenan, ba damuwa.
A anguwa uku akwai antinta.
Kada ki ce Anti Maryam.
Yawwa.
Ai ta zo ranar ma muna ta zo ta tarar bata nan kuma ta ba da haƙuri dai.
Yawwa. To a kaina ma ta fi jin tsoron antin nata.
Shikenan, Allah ya
In ka samu lokaci ka garzaya gidan antin nata. Duk abin da ka gaya mun yaro, ka je ka sanar mata. In Allah ya yarda za ka samu kwanciyar hankali.
Shikenan, Allah da yanzu insha Allah zan san duk yanda zan yi daga nan ma gidan Anti Maryam ɗin zan je.
Yawwa, alhamdulillah.
In samu in sanar da ita mata dai abin nan ni ba so nake mara ba, ina son ta tana so na.
Allah sarki, Allah ya maka albarka.
Kin ga aure ne aka yi na soyayya, to kin ga tunda an yi aure na soyayya kin ga bai kamata kuma a ce an rabu ba.
Allah ya maka albarka.
Allah ya zan ci. To na baki lafiya.
Allah ya muku albarka.
Na gode.
Allah ya muku albarka.
Na zan Zan koma.
A ci gaba da haƙuri. A ci gaba da haƙuri.
Zan koma.
A gaida gida.
Na koma.
Yaran nan ba sa jin magana wallahi. Ta yi haƙuri ta zauna ba ta ji.
Ka san menene?
Sai ina jin ki.
Dan Allah dan Annabi wannan maganar sakin ka bar shi saboda na yi nadaman abubuwan da na aikata.
To ai ke abin da nake so ki gane. Kin san shi fa aure ana yin sa ne domin a raya sunnan ma'aiki, ita mace ta samu aljanna a ƙarƙashin ƙafan mijinta. To kin ga tunda dai ba za ki zaman auren nan ba, za ki min biyayya ba. Ni kuma ina so in ga kin rabauta, kin samu nasara duniya da lahira. To kin ga sai ki je ki samu wani namijin ki aura, ni in je in samu wata in aura, kin ga shikenan.
Wallahi na yi nadama saboda ƙawata wallahi har yanzu tana nan tana cikin gidansu ba ta yi aure ba. Ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara abubuwan da nake yi.
To
Dan Allah.
yanzu kin yi alƙawari za ki dinga dafa abinci, ba ke ba yawo, ba ke ba leƙe, ba ke ba duk wani abu wanda ya saba a zamantakewa ta aure. Duk kin yi alƙawarin haka?
Insha Allah.
To ya magana chatting da kike yi? Kin ga wannan chatting ɗin dole sai an daina shi.
Eh to, gaskiya zan iya daina shi.
To a yanzu ina wayarki take?
Wayata tana caji.
To gaskiya dole sai dai a sai miki ƙaramar waya.
Tawan fa ya za
A'a, ai kin daina chatting. Muna kwance ko kuma muna zaune kina chatting, ai ba zai yiwu ba. Sai dai kawai kina ihu "Yee!" Ba zai yiwu.
Yanzu shi ihun ne baka so in yi ne?
Eh, chatting din ne in dai ba da yan wanki ba bana so ki.
To a ban min wayan da ƴan uwana zan ni da son samu sai ka canza min sim card da baka son yi da wasu. Sai in dinga yi da ƴan uwan nawa.
Shikenan. Yanzu abin da zan Allah ya zan canza miki sim card din, kuma duk dai abin da ya kamata a yi Allah da ita anti zan je in mata bayani. Tunda kin ga anti ta zo ta shiga tsakaninmu ta daidaita al'amari na aure. Kin ga kin samu anti mutum mai kirki. Yanda antin nan take kin ga da wata ce sai ta je ta ci amana ki ko ta lalata al'amarin, amma ta dinga shiga tana fita ta sai ta daga abubuwan nan sun daidaita. So da haka abin da za mu yi, ki je ki shirya, ni ma zan shirya mu je gidan anti mu yi mata godiya bisa wannan abu da ta yi na gyaran auren mu tsakanina da ke. Eh, abin da za a yi kenan. Ba damuwa. Eh, ba damuwa, ba ni ɗan samu in shiga daga ciki ne. Yawwa, to shi. Daman anti sha na yi mu samu lokaci mu zo, kin sa Hausa sun ce yaba kyauta tukwici. Ba mu da abin da za mu miki wanda ya wuce mu zo mu gaishe ki kuma mu miki godiya a bisa wannan zumunci, a bisa kuma wannan sunna da kika ƙarfafa, saboda irin gudunmawar da kika bayar na samun zaman lafiya a gidana, shi sa na ce to mu samu lokaci mu zo mu miki godiya. Da haka anti muna godiya sosai da sosai.
To ai wannan ba komai ba ne, ba abun godiya ba ne, ai yi wa kai. Kuma duk wanda ya gyara aure kamar ya gyara sunan ma'aiki ne. To ka gani, don haka kuma wannan ni ba a fatan.
Tana in ga ta zauna a gidan miji. Wannan yawace yawacen ba san shi nake yi ba. Su ma kansu ƙawayen nan nata da take gani take bi, ta je nan, ta je nan, ta je nan. Su kansu inda za su samu gidan auren yadda za mu a rufa musu asiri, zama za su yi shiru, ba za ki gansu sun zo gurin ki ba. Amma ke yau ke ne gidan wance, gobe ke ne can, kullum mijin ke da abinci wannan ba za ki iya zama ki dafa mishi ba. Ina daɗinsa? Yanzu ku yadda kuka yi fahimci kanku, ai ni kaina abin ya mun daɗi.
Wallahi ni na sani dama anti, duk wannan abubuwan da suke faruwa tun da kin ga aure ne aka yi shi na soyayya. Na san kawaye ne wanda kuma su ba su yi auren nan ba, ba su ga gidan miji sun ji yanayin aure yake ba, suke ta ziga ta. Amma alhamdulillah da taimakon ki kuma da Allah ya shiga cikin lamarin, ta gane gaskiya gaskiya ce, ta gane ƙarya ƙarya ce. Muna godiya sosai.
To ba komai, sai dai mu ce Allah mun gode mishi, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. Allah ya tabbatar da zaman ku lafiya.
Wannan yaron bai bacci ba kenan anti?
Bai yi bacci ba wannan.
Na ji yana ɗan tari.
Ai.
To ba damuwa, Allah ya raya su. Yanzu damar anti akwai ɗan abin nan, ɗan shinkafa ce. Shine na ce a ko dai abin nan.
Hada hidima haka.
Sai a je a ɗauko a tana.
To ba komai, na gode, na gode.
To shikenan, za mu koma, za mu koma.
To shikenan.
To shikenan, za mu koma.
Ku gaida gida.
Kai ɗan ma'azam, sannan ɗan ma'azam yana ɗaki kenan anti?
Yana ciki.
A'a, to shi ba zai fito mu gaisa ba? To sannan ɗan ma'azam.
To ku gaida gida, na gode sosai.